إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم. لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wataala wadda ya maimaita mana wannan lokaci a bayan sallar isha'i a wannan rana ta ranar Lahadi ko, wadda yau muna 26 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1447, wadda kuma ya yi daidai da 15 ga watan uku miladiya na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har ya inganta, shekara 2026. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu na abin da ya shafi addinin Musulunci, wadda kuma kamar yadda na faɗa, wadda yake kan wannan majalisi shine Malam Ali, wadda yake mana tafsirin Alkur'ani kamar yadda kowa ya sani. Amma saboda halin jiki da jini, an fama da rashin lafiya da yake yi, shi yasa bai samu yi din ba. Za mun yi tsammanin ma akan cewa yau dai zo ya ci gaba, to kuma abun bai yi ba. Amma dai tabbas jikin da sauƙi, kuma yana ma godiya wa al'umma da suke yawan kiransa. Wayansu ma su yi haƙuri sukan kira ɗin, ko yana kwance ya ɗan sha magani kamar da ya ɗan sa shi bacci ko wani abu, sai dai ya tashi da kira ɗin. To dai yana miƙa farin cikinsa da godiyarsa game da addu'o'i da al'umma suke masa gurare daban-daban. Muna roƙon Allah, Allah ba shi lafiya, Allah ya sa kuma kafara ne. Insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Kusan idan muka duba karatunmu na shekaran jiya da jiya, duka muna magana ne akan abin da ya shafi a wannan matsala da ta kunno kai na ƙoƙarin kawar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa. Sunnar da muka tashi muka samu ana yi da dalili, ba wai muka tashi muka samu ana yi wajen iyaye ba, a muka same ta daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau kuma sai ake ƙoƙarin a kauda mu akan ta. To ganin haka yasa muka ce to za mu yi karatu akai don mu kawar da wayansu shigoyi da wayansu ke kawowa. To amma kafin mu je nan, dama akwai tambaya da jiya aka yi, muka amsa guda biyu. Na ce guda ɗayan zan bari saboda yana alaƙa da ɗan saɓanin malamai da suka yi. To amma idan na yi bayani ɗin, ina ganin abin zai fito fili. Idan na bi a so maganganun malamai ɗin, ina ganin kamar zai fi. To da na so in miƙa wa shi Malam Ali ya amsa, to Allah kuma bai nufa ya zo ba. To da haka sai nake ganin cewa za mu amsa in Allah ya da gwargwadon fahimta ne. Na farko tambayan da aka yi shine maganar matsayin mai ciki da mai shayarwa game da ajiye azumi. Tabbas malamai sun yi saɓani akan wannan matsala ne. Abubuwa ne guda uku: mai shayarwa da mai ciki, imma za su ajiye azumi ne saboda su karan kansu za su cutu, ma'ana cutuwan zai shafe su ne su karan kansu. Imma kuma a'a, za su ajiye azumi ne saboda Ɗan ko ɗan da yake cikin ko ɗan da ake shayar da shi zai cutu. Ɗan da yake ciki, uwa ba ta cin abu, ba ta shan abu, yakan iya affecting ɗinsa ya samu matsala. To za ta iya ajiye azumi don shi. Sannan akwai kuma wadda ɓangaren su ne gaba ɗaya, da ɗan da su duka za su wahala. To wayannan abubuwa guda uku su ne malamai suke bayarwa akan abin da ya shafi dukkan mai ciki ko mai shayarwa da za su ajiye azumi. Wannan ya halatta su ajiye azumi, domin su ma suna ƙarƙashin kamar marasa lafiya ne. Mun fahimta ko? Kamar yadda jiya mun yi bayani cewa marar lafiya akwai rashin lafiyar da ya riga da ya bi jiki, ya zama ya yi chronic, wadda ba za ka iya aiwatar da ibadar azumi ba, to sai ka ajiye. Kaga ka yi daidai da ayar Alqur'ani ke: wa in kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Da haka sai ka ajiye sai wani lokaci. Idan kuma ka ga cewa babu yiwuwan warkewansa, muzmina ne rashin lafiya, to wannan kuma za ka yi ta ciyarwa ne kawai. To bayanin da malamai suka yi bayani ne kamar guda uku. Na farko, malamai sun saɓani. Hanafiya sun ce idan mace ta tsinci kanta tana da ciki ko tana shayarwa, sai ya kasance ba za ta iya ba, ta tsinci kansa akan wayannan abubuwa guda uku, ma'ana ko tana tsoron kanta, ko tana tsoron ɗan da yake cikin ko take shayar da shi, ko kuma tana tsoron kanta da ɗan gaba ɗaya, to wannan za ta ajiye azumi, amma abin da yake kansu shine su rama, za su rama. Na fata mun fahimta. Rama ko zai zama wajibi ne a kansu, amma ba za su ciyar ba. Me yasa suka ce ba za su ciyar ba? Suka ce babu dalili, saboda rashin dalili. Ba wani nassi da ya nuna cewa mai ciki ko mai shayarwa idan suka ajiye azumi su rama kuma su ciyar, a haɗa ciyarwa da wannan, ya ce babu dalili. To da haka shi yasa su a ainihin Hanafiyun sai suka tafi akan cewa babu dalili, don haka ramawa kawai da su, lokacin da suka samu ikon ramawa sai su rama. Mun ji wannan ko? Mun ji wannan fatawan ko? A ƙarƙashin wa? Hanafiyun. Mun fahimta ko? Yawa. Sa'annan sai na biyu, Malikiya. Su kuma Malikiya sun tafi akan cewa akan mai ciki, ita mai ciki wajibi ne ta ciyar kuma ta rama, amma mai shayarwa ba za ta ciyar ba, ramawa kawai za ta yi. Mun fahimci wannan? Mai ciki, ai mai ciki ba za ta ciyar ba, mai shayarwa ne za ta ciyar. Muna fahimtar wannan? Mai shayarwa da ta rama kuma za ta ciyar, amma mai ciki ita kawai ramawa za ta yi, ba za ta yi mai ba, ba za ta ciyar ba. Kaga akwai bambanci da wani fatawa kenan, da fatawan Hanafiya.
Hanafiya.
Na fata mun fahimta. Su Hanafiya sun ce ramawa ne, ba za a ciyar ba. Me dalilin ku? Suka ce ba su da wani, saboda rashin dalili. Dalilin su shine rashin dalili. Ina fata mun fahimta. Akwai dalili, rashin dalili. Da haka tunda babu wani nasi da ya nuna a ciyar, suka ce shikenan. Mun fahimta ko? Malikiya kuma suka ce a'a, mai ciki ita ba za ta yi mai ba, ba za ta ciyar ba, amma za ta rama. Amma mai shayarwa ita kuma za ta ciyar ne ta rama. Mun ji wannan ɓangaren? Sa'annan na biyu sai Shafi'iya. Shafi'iya sun kawo cewa a idan mai ciki ko mai shayarwa suka ji tsoron cutuwa game da azumi ɗin, shin cutuwan a kansu ne suke tsoro ko kuma a kan ɗansu ko kuma ga baki ɗayansu, ɓangare uku gaba ɗaya? To sai suka ce to idan ya kasance suna tsoro ne a kan ɗan, muna fahimta, idan tsoron da suke a kan ɗan ne ba a kansu ba, to da su ciyar kuma za su rama. Amma idan a kansu ne, bai shafi ɗan ba, ba ɗan suke tsoron cutuwarsa ba, to suka ce babu ciyarwa, ramako ne kawai, babu ciyarwa. Kaga akwai bambanci duka guda uku. Mun fahimta? Su Shafi'iyya abin da suka tafi kenan. Idan dalilin da yasa suka sha ruwa ɗan ne da yake cikin ko kuma ake shayar da shi, shi ne zai cutu, to shi kenan a nan za su rama kuma za su ciyar. Mun fahimci wannan? Amma idan a karan kansu, lafiyan kansu ne, mace tana da ciki ba za ta iya azumi din ba saboda za ta sha wahala ko zai sabbaba mata wani ciwo ma daban.
Ko kuma tana shayarwa, tsotsantan nan da ake zai jawo mata galabaita, kaga kanta take tsoro kenan. Mun fahimta? To wannan za ta yi me? Za ta rama kuma za ta ciyar. Mun fahimci wannan fatawa? To sai su Hanbaliya su kuma sai suka ƙara, suka ce eh, ba za ta ciyar ba tukunna. Duk sun goyi bayan Shafi'iya, amma ba za ta ciyar ba sai ta duba, sai abun ya ta'azzara, sai ta je ta bincika tukunna, ta rasa wanda zai shayar mata da ɗan. Amma idan zai iya cin abinci, ko za a iya bashi madara, ko za a iya samun wata wanda za a biya ta ta shayar, mun fahimta ko? Suka ce to a nan gurin wajibinta ne kawai, dole ne kawai ta yi azumi, dole su yi azumi. Mun fahimci wannan? Yawwa, to wannan shine a taƙaice fatawan da malamai suka bayar guda uku ko zuwa huɗu. Mun fahimta? Idan muka duba fahimtar Shafi'iyya da Hanbaliya, za mu ga kusan abu ɗaya ne. Su dai Hanbaliya abin da suka ƙara shine dole sai ta nemi wadda ne zai shayar tukunna. Idan ta rasa ne tukunna sai ta zo ta yi azumin kuma ta ciyar. Mun fahimta ko? Amma su Shafi'iyya ba su sa cewa sai ta nema ba, mujarradin kawai tana ganin ba za ta iya ba, to shikenan magana ya kare. Mun fahimci wannan? Allahu alam, Allah ya sa mu dace. To za mu dawo kan karatunmu na a gurguje. Ina ganin za mu shiga abin da ya shafi Lailatul Qadri, tunda muna magana falalan wayannan. Wa alaikum salam. Na duka gaba ɗaya su ma sunan suka biya yi. Ka fahimta? Sai dai daman abun akwai kilaf ne, saɓani ne akai. Akwai nassin da dole yana tafiya da sabaninsa, sai ka bar shi akan haka. Kawai ka duba wanne ne ka ɗauka kaga ya fi kwanciya ma. Amma ni wanda ya fi kwanciya mu, mun fahimta, shine na farko, Hanafiyun. Saboda me suka ce ba za a ciyar ba? Saboda me? Babu dalili. Ka fahimta? Babu dalili. Wannan fa ra'ayina na gaya ma na wanda na ɗauka ni a nasu, amma dai an kawo maka duka hukun ne. Mun fahimta? Saboda idan wannan yayi kasan yin da ya ɗauko, wannan idan yayi kasan yin da ya mene ya ɗauko. Mun fahimci abin ko? Yawa. Amma su Hanafiya da suka ce babu dalili, eh, tabbas babu dalili na maganan cewa ayi azumin kuma a ciyar. Amma maganan ayi azumi yana nan, tunda kamar rashin lafiya ne ai, fa iddatu min ayyamin ukhar. Na ba ta mu fahimta, shikenan magana ya kare. Mun fahimci wannan ko? Yawa, mala ya fahimta? Wa alaikum salam. Eh, na aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Eh, shikenan. Yawa, cewa za ta biya. Eh, haka ne, shikenan, wannan shine. Na.
Ƙarin bayani a nan shi Akwai aya kafin wannan.
Na. Na.
Na farko farko da ya fara magana akan azumi. Amma wasu ne kula da kan wa alal ladina
Wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Malam, a san wannan ayan ne. Sai wani suka ce
Eh, suka kawo istinbadi a ciki.
Ta ba. Kasan cewa suna ganin an yi saki da wancan ayan ta wajen azumi. Tunda shi wannan kama a farko farkon musulunci sai aka ce wa alal ladina yuqiquna.
Yau kaga anan ɗaka ai wanda za su iya ne. To sai aka samu fassara guda biyu, wai sun ce wanda za su iya ne, to sai ta zama mansuk, cewa da ayan can faman shahida minkum shahra falyasum, sai suka ce ya goge me wannan aya ne. Wai suka ce ayan muhkama ce, tana nan har yanzu.
Yawa, to shine suke ba da fatawan
Akan wannan, eh, wannan shine. Yawa, mun fahimta ko? To Allah ya sa mu dace. Mun fahimci wannan. A ci gaba da karatu mu kafin mu je magana akan Lailatul Qadr, domin abun gaskiya yayi zafi, ni ba sai yayi zafi ba wallahi, sai jiya nake gani. To amma abun ya bani mamaki ƙwarai da gaske. To amma alhamdulillah, ina ganin a taƙaice ɗan karatun da muka yi, ka san yawanci ka kalli abin da wani yayi ka zo kai karatun akai ya fi fitowa da abubuwa. Mun fahimta? To amma ni na ɗan ji kawai abun a ɗan wannan, na ɗan ji na ɗan makari ɗin nan na ji kawai, sai na zo na ɗan mana bayani akai. To amma ina ganin alhamdulillah bayanan da na yi ya warkar, ina ganin ya warkar insha Allah. To sai dai abin da zan ƙara akai shine, duk kwane-kwanen da wani malami zai maka, Duk kwane-kwanen da zai yi, na farko ka tambaye shi, shin manzon Allah ya yi, ya taɓa yi? Ya zo ya tabbatar ba. Idan ya ce bai yi ba, to idan ya ce bai yi ba kuma ka ɗauki Bukhari, Muslim ka kai masa. Idan ɗan gargajiya ne, ka ɗauki Muwaɗɗa ka kai masa. Ina ba ta mun fahimta. Kun fahimci abu? Idan ya duba zai tabbatar da yayi. To idan yayi shi kenan. To abin da zai zo gaba kila sai ya ce to ai ya bari. To ai duk abin da aka bar shi kuma an san illa da yasa aka bari shi kenan. Sai wannan kuma ka je ka kada usulu ka kawo masa. Ba sa usulu ko? To ya dan yin karanta fiqhu ba usulunsa? Ai kwa ba ne ai. To ta ya dan gane ma fiqhun babu usulu? Ai fiqhun ma gaba ɗaya usulu ma yake karantarwa, saboda suna fassara nassi ne na Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad. To sai suka babu suke ɗora mu akan wayansu ka'idodi domin mu fahimci ayoyin, mu fahimci menene hadisan Annabi Muhammad. Ai ba yadda za a yi ka ce kai kana mu'amala da fiqhu kuma babu usul, ai aikin banza kenan. Ba zai yi ba, ba fasara kenan ai. To wa zai fasara ba? To ta iya yiwa ya ce maka to ai gashi ya bari. Sai ka ce to ai magana ya kare. Ai muna tafiya akan wata ka'ida, idza zala al mani'u ada al mamnu. Ka'ida ce wannan na usuliya, mun gane? Idza zala al mani'u ada al mamnu. Duk lokacin da wani abu ya zo a dalilinsa ya hana wani abu, to duk lokacin da wannan abin da ya hana ya tafi, to abin da aka hana zai ne zai da guri. Ta iya yiwa ba ku fahimci abu ba. Yanzu misali, idan mace tana sallah tana azumi sai al'ada ya zo mata, a wannan halin mai za ta yi? Za ta ajiye ne? Za ta ajiye. Idan ta yi sallah, sallan ya yi? Ya yi ba. Azumin fa ya yi? Amma lokacin da gaba da shi shi ne mene ya ce? Kashistu an tufrada alaikum, ina tsoro kada a farranta muku, kada a farranta muku. Da me ake farranta abu lokacin manzon Allah? Da wahayi. To yanzu lokacin da yaushe wahayi ya yanke? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda manzon Allah ya rasu, shin mani ɗin nan ya kau ko yana nan? Ya kau, shi kenan. Ashe kenan adal menene? Mamnu. Domin daga cikin hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa yayi wannan sallah, dan ya nuna wa al'umma cewa shari'a ce. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? Muna gane wannan? Kenan wancan ya kau. Shi yasa daga rasuwar manzon Allah aka ci gaba da yi. Yana rasuwa aka ci gaba. Sai dai ta iya yiwa a ce maka to ai kafin Umar, ai Abubakar radiyallahu anhu shi ne khalifa na farko, ko me yasa shi bai yi ba? Sai ka ce kash, ai idan dai haka ne Abubakar abubuwa da dama bai yi ba, saboda akwai wa'yansu manya-manyan abu da suka shagaltar da shi, kuma gashi ƙarancin shekarun da Allah ya bashi na mulkin shekara 2 ne da watanni. A shekara 2 da watannin nan da ya yi, ba abin da Abubakar yake bugawa, yake kawai haɗa sojoji ne, a haɗa wannan rundunar, a haɗa wa'annan rundunar. Bayan rundunar da manzala sallallahu alaihi wasallam ya sa ya naɗa mene da a je a Qadisiyya, ya zantar da ita, ya zo kuma ya fara haɗa wa'insu sojojin wanda za a je a yaƙi wa'inda suka yi ridda da wa'inda suka hana menene zakka. Haka Abubakar gaba ɗaya ya ƙara kalifancinsa akan wannan. Shi yasa kaga ba wani abu da ya yi banda ma maganar Qur'ani, nan ma Umar ne ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana ce masa ina. Haka dai har Allah ya ce maka ya shawo kansa, Allah ya buɗe ƙirjin Abubakar ya fahimci abin da Umar yake nufi, aka zo aka haɗa Alƙur'ani ne. Na fata mu fahimta. Amma a zamaninsa ana sallan jam'i. To ya ke yi? Shine idan ka zo masallaci za ka samu wani na yi shi ɗaya, wayan suna yi su biyu, wayan su kuma suna yi sun kai 10. A zamanin Abubakar abin da ake kenan. Amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya ce ku je ku yi sallah a cikin gidaddajinku, tunda ya faɗi illar da ya sa kar a yi a cikin jama'a ɗin, sai ya ce ku je ku yi a gidaddajinku. Har ma ya ƙara cewa sallan mutum a gidansa ma ya fi idan ba maktuba ba.
Amma kuma kar ka manta, shi da ya ce kuma sallan jama'a kuma tafi mai sallar da za ka yi kai ɗaya. Dole kowanne ka bashi mafita, ka bashi gurbinsa. Na fatan muna fahimta. To sai ya zanto cewa lokacin Abubakar haka aka rinka yi a shekara biyun nan. Su wanda suka dawo suke yi ɗin nan, kaga su sun fahimci cewa wannan abin da aka hana din ya tafi, shi yasa suka dawo suke yi a masallaci. To shine da Umar ya zo ya ga suna haka kenan, ya haɗa su. Mun fahimta? To ta iya yiwa su ce Umar shine ya kirkiro. Umar ba kirkirowa yi ba. Umar ya tsarkaka radiyallahu anhu da ya kirkiro wata bidi'a a shari'a, ya tsarkaka ga wannan. Ina fata kuna fahimta. Domin daga cikin shubuhansu sukan ce ai yadda za ka san shi ya kirkiro ba, cewa yayi wai ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a. Suka ce to ai gashi ma bid'a, shi ma faɗa bid'a ne. A'a, Allah ya tsara Umar da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu bid'atin dalala. Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhihi. Haba, akwai wani abu wallahi. Wannan bid'a malamai suna kiranta nisbiya ce, nisbiya ce. Na fata mu fahimta. Ai ma'ana tun lokacin da manzon Allah yayi a matsayin shari'a, babu wanda ya sake sabanta ta sai shi. Abin da yake nufi kenan, Abubakar bai sabanta ta ba, sai a lokacin sai ya sabanta ta. Don haka abin da ya shafi sallah, muna fahimta ko? Sallah, abin da ya shafi sallan tarawihi ko mu ce tahajjudi, saboda ina daɗa ƙarfafa mana, dan na ji wani malami na cewa ai yaya ake haɗawa tahajjud, har ya sa kasa ɗin Malam Jafar. Malam Jafar yana maganar duk sallar da aka yi ta bayan isha'i duka tahajjud ne, qiyamul layli ne. Wai ya ce tahajjud ai sai kayi bacci. Eh, raka'atainul fajr, ai wannan din tarawihin ma ana bacci ake yin ta. Kuma duk manzon Allah san da ya mana kowane lokaci san da yayi na farkon daren. Jiya mun karanta shi ne muktarin tarawihi, haka ne? Sa'annan yayi a tsakiyar dare, yayi kuma a ƙarshen dare, duka wannan tarawihin gaba ɗaya, duk a kwana ukun da yayi. Karfa ka ɗauka wai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallan a jam'i 1 ga watan Ramadan ne. A ba 1 ga watan Ramadan yayi ba. 1 ga watan Ramadan ka irga daga 1 har 23 ko kuma har 22, manzon Allah bai yi wannan tsayuwan a cikin jam'i ba, bai tada mutane sun yi jam'in nan ba. Sanda watan ya kai 23, an samu mai kenan wutiri tukunne, ya tattara mutane aka zo aka yi jam'in sallah ɗin. Sai yau wata hajju kenan, kuma sai aka yi ta a farko sanda aka kai ina aka cinye sulisun farko gaba ɗaya. Muna fahimta? Sa'an nan a 14 manzala bai fito ba, bai yi ba. A 24 kai bai fito ba, sai 25 ya sake fitowa, ya yi ta daga ina? Daga rabin dare. A ya yi ta zuwa ina? Rabin dare. Wannan na farko bai kai rabin dare ba. Kaga yi ta a farko kenan yadda muke yi mubasharatan ba'da salatul isha. Na fata mu fahimta. Dan haka sai ya zo yayi na biyu, sai yayi zuwa tsakiyar dare, rabin dare kenan. Nan ma 26 bai fito an yi ba, sai 27 ya tada iyalansa da matayensa da sauran mutane gaba ɗaya, aka zo aka yi tsayuwa. Irin yau kenan ko? Yawa, dan yau muna nan muna cike da farin ciki, za mu cika titi, za mu cika masallatai, mu ɗaga hannu mu kabbara wa Allah mu ta haka. Ina fata ko fahimta. Yawa, wayancan yan hayaniya ne su ta yi. Yawa, ba inda za su je. Wallahi wanda yake ganin da ya kalubalanci wannan sallah, wallahi Dutsen Tanshi tana gayyatansa ya zo a zauna. Wallahi ta zo, ya zo a zauna, ya zo a zauna. Wallahi abinda manzon Allah ya ba gudu babu ja da baya a kansa. Wallahi ba barazanan da zaka mana da littattafai ko rawani babu shi kaman jelar raƙumi, wallahi ba zai razana ba. Wallahi kawai idan annabi yayi, kawai yayi. Mu abin da muke nema kenan. Da haka mu sunna ce a gurin mu. Na fata mu fahimta, sunna ce.
Yawa, don haka insha Allah yau ɗin nan ina daɗa da Allah zaburar da mu. Yawa, a tada iyalai, mun fahimta, da yara da mata duka, a je a cika masallatai. Idan kuma kuka ga gidanku ba tsaro sosai, to ku yi a gida, ka tada su, ka ja su, idan Allah ya baka Qur'ani. Ina fata mun fahimta. Yawa, kuma mun muna da imanin cewa Lailatul Qadr har yanzu kowace shekara tana maimaituwa, kowace shekara, kamar yadda Idi yake maimaituwa, kamar yadda watan Ramadana azumi yake maimaituwa. Kun fahimta? Yanzu ba mu yi azumin Ramadana ba, to idan Allah ya kai mu wata shekara ma za mu ko ba za mu yi ba? To kaji yan ciwaciwan addini suka ce ai ma Lailatul Qadarin sau ɗaya aka yi ta, aka ɗaga ta, bata nan. Duk wannan aƙida ce ta Shi'a, wallahi wallahi miyagu aƙidar Shi'a ne wallahi. Suka ce ma Lailatul Qadarin ma bata nan, wai sun ce ba ba a yi ta ba. Dan Allah kai ka ji ba, fito na fito da Qur'ani, ana rama sura guda, amma ka ji wai a ce mana wai ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala sura guda ya saukar a wannan daren. Ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mun saukar da shi a daren me? Lailatul Qadr. Me muka saukar? Hudin nan damiri ne ya udu ila alquran. Mun saukar da alqur'ani jumlatan wahida fi lailatul qadr. Mun saukar da alqur'ani sukutum da gudansa. Aka ce daga Baitul Izza zuwa ina? Ai daga Lauhil Mahfuz zuwa ina? Baitul Izza. Wasu kuma suka ce a daga gurin Allah zuwa Baitul Ma'mur. Ina fata mu fahimta. Akwai Baitul Ma'mur, akwai Baitul Izza wanda yake saman duniya kenan. To wannan maganar da aka yi kenan, cewa an saukar da alqur'ani a wannan. Me yasa Allah ya gaya mana haka? Saboda a wayannan lokutan mu dage da karatun alqur'ani. Mun fahimta ko? Sai ce wa ma adraka ma lailatul qadr. Me ya sanar da kai menene lailatul qadr, daren lailatul qadr? Me ya sanar da kai? Wannan tambihi ne. Kaga lokacin da nace wane ka san kaza kuwa? Kai wane, wai wa sanar da kai kazan nan? Kaga ai dole tension ɗinka ne ya dawo kaina. To kamar haka ne, wa ma adraka ma lailatul qadr. Me ya sanar da kai daren lailatul qadr? Sai Allah ya ce lailatul qadri khairun. Ga saƙon da yake so gaya masa: lailatul qadri khairun min alfi shahri. Lailatul qadri alkhairin ta yafi wata 1000. Wata nawa? Wata 1000, 'yan uwa musulmai. Kai, na lillahi, wata 1000 wala ake so amma asaranta. Wai wannan ne, ka ji babin da Qur'ani ya faɗa, khairun min alfi shahri. Amma wani ya ce wai bacci ya fi lailatul qadar alkhairi, ya fi tahajjud alkhairi. Tsakani da Allah, wannan sai ai shiru a ƙyale shi? Wannan musulunci ne manufansa? Tsakani da Allah ba, lailatul qadr khairun min alfi shahrin. Ya ce wallahi gwanda ka je kai bacci, wai wahala kake sha. Wannan abun wani abun mamaki malam, an samu mabiya fa akai, wallahi an samu mabiya akai da dama. Wa'yansu sun rudu kuma sun tafi akan haka. Daman ba sallar da damuwansu ba, daman yanzu ibadan yaya ake, ba jayan ja ake yi ba. To ka samu kuma wanda ya condemning ɗinta, shi kenan kuma kaga an sanya yawa mutane mai gwiwa, an sa mutane shubuha. To Allah ya ce lailatul qadr khairun min alf shahrin, ko ya alkhairi yafi wata, yafi watanni 1000. Yace tanazzalul malaikatu, ko da Allah bai gaya mana wani ma abin da za a samu ba, Kalmar kawai alkhairi ya fi wata 1000. To wallahi ba za ka iya bacci ba a wannan rana, ko ba haka ba ne? Dan neman wannan daren. To sai Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka a cikin wannan daren. Kenan tarin su ba wai mala'ika ɗaya ko biyu ba, domin mala'ika jam'i ne na malak. Ina fata mu fahimta. Mala'iku suna sauka su kansu a wannan daren. War ruhu, sai aka ware kuma mala'ika Jibril, aka ce da mala'ika Jibril saboda a nuna ma matsayinsa. Shi ne ake cewa zikirul khas ba'da al'am. Bayan an faɗi a dunkule kuma sai a ware saboda a nuna ma darajar mala'ika Jibril, shi ne shugabansu. Ina fata mun fahimta. To shi ma yana sauka a daren Lailatul Qadr. Fiha, a cikinta. Ha ya'udu ila Lailatul Qadr. Ina fata mun fahimta. Ya'udu ila ma Lailatul Qadr. Tanazzalul mala'ikatu wa hatta gani ne fa manzon Allah ya roki Jibrilu, ya ce kai Jibrilu, ina so in ganka da siffanka. Yace to ka gaya wa Allahnka, Ubangijinka, ya bani izini. Sanda manzon Allah ya gaya wa Allah ya bashi izini tukunne fito a siffa. Budget din da za a maka bai kora budget din da aka ma kafin a halicin duniya da shekara 50,000 ba. Budget ne akan budget. Akwai budget na farko kafin a halicci duniya da shekara 50,000 wadda aka tsara maka komai. Sa'annan ka zo cikin mahaifiyarka, tun kana digon mani ka zama digon jini, ka zama digon tsoka, aka zo aka fusa maka rai tukunna, aka zo aka sake rubuta maka wannan. Sa'annan wannan kuma na shekara shekara ne wadda ake yi a daren Lailatul Qadr. Wane ga iya litar ruwan da zai sha a wannan shekara, ga asarar da zai yi, ga nasarar da zai yi, zai yi farin ciki ko zai yi bakin ciki. Ai farin cikin ma da bakin cikin duka halitta waye? Huwa adhaka wa abka, ko ba haka ba ne? Allah shi ya halicci farin ciki ya sanya wa bayinsa, sai ya sanya dariya da suke yi. Shi yasa idan Allah ya ce za ka yi dariya, sai ka yi dariya. Idan ya ce ka yi kuka, wallahi sai ka yi. Idan mutanen duniya za su haɗu a kanka, wallahi sai ka yi kuka. Idan kuma makiya na duniya za su haɗu a kanka, idan Allah ya ce ka yi dariya, sai ka yi. Sai ya sanya sababin dariya, sai ya sanya masa mene? Ya sanya musu sababi shine farin ciki. Sai ya sanya sababin kuka shine menene? Bakin ciki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu assignment din dariya. Manzo Allah yayi dariya kuma yayi bakin ciki, yayi dariya yayi kuka. Lokacin da wannan malami na Yahudawa ya zo ya karanto masa wani abu da yake cikin Attaura, sai manzon Allah ya ji yayi daidai da ayan Alkur'ani na maganan Allah dai damƙi menene? Ƙasa, ya naɗe sama da damansa, ya naɗe ƙasa da damansa. Sai ya ji yayi daidai da Alkur'ani, manzo Allah ya fashe da dariya sanda haƙwaransa suka bayyana. Ina fata mun fahimta. Sa'an nan kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi kuka akan gawan Ibrahim ɗansa, har sahabbai suke cewa ba ka hana kuka ba? Ya ce a'a, wannan fa hawaye ne, ido yana hawaye ne, zuciya tana bakin ciki. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi me? Shi ma kansa yayi. Ashe ya halatta in yi dariya, ya halatta in yi mene? Bakin ciki. Sai dai mafiya yawan dariyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama murmushi ne. Irin kecewa da dariyar nan yana ma kashe zuciya, amma akwai abin da zai iya sawa ka yi dariya. Na ba ta mu fahimta. To don haka duk a wannan daren Allah zai ma budget ɗinsa, ko me zai same ka na wannan shekarar guda. Duk abin da za ka yi kawai shirme kake, amma an gaba ma komai. Duk abin da za ka yi kawai za ka bi sababi ne, amma an tsara komai a wannan daren Lailatul Qadr ne. Da Allah, wannan daren karaman dare ne? Ba ta da muhimmanci, yan uwa musulmai? Allah ka sa mu dace. Yace salamun hiya, salamun hiya. Kaji hiya, me hiya? Ya'udu ila Lailatul Qadr. Ita din kanta aminci ne, aminci ne. To me za ka yi ka samu aminci a wannan lokacin? Daren aminci ne, tana nan da amincin, tana tafiya hatta matsala fajiri, har sai me? Har sai alfijir ya keto, alfijir sadiq ba kazib ba.
Domin alfijir fajarani, alfijir alfijir ne guda biyu, akwai fajrul kadhib, akwai mai as-sadiq. To lokacin da fajrul sadiq wannan, to lokacin kuma shikenan daren ya tafi kenan. Kuma daren nan, yan uwa musulmai, yana shiga tun yaushe? Tun faduwar rana. Da haka shi yasa Sa'id bin al-Musayyib yake cewa wanda ya sallan isha ba ya riski daren ne, daren Lailatul Qadr. Na fatan muna fahimta. Allah ka sa mu dace. Wannan abu da sura an ambace ta da Lailatul Qadr, kamar yadda malamai suka yi bayani, ta ƙunshi abubuwa ne guda uku. Na farko suka ce li azmi al-ajri fiha, saboda zunzurutun girman ladan da yake cikinta. Lada kawai, lada ne, gungun lada a cikin malam. Wa li rafa'ati manzilatiha, saboda kuma menene? Girman matsayinta. Shi yasa aka ambace ta da Lailatul menene? Qadr. Tana da matsayi, sannan tana da lada, akwai lada. Muna fahimtar wannan? Na biyu suka ce li anna al'amala tuqdaru fiha, ayyuka ana kaddara su a ne a cikin wannan, kamar bayanin da muka yi kenan. Sa'annan na uku suka ce li kasratil ijtima'il mala'ikati fiha, saboda menene? Haduwan mala'iku a cikinta. Mala'iku suna gungun haɗuwa, suna haɗuwa a wannan lokaci ne, mala'ikun rahama bala. To duk wanda a ce ka je kai bacci da Allah, wannan bai cuce ka ba? Bai cuce ka ba? Ka bar shi, shi ya je ya bacci, bai da rabo ne wallahi, wallahi bai da rabo ne. Ya je har da gwarti ba ya kara, ko ya sha maganin bacci. Mu tabbatar da cewa yana gaba da ranar, ko ba ka ba ne? Yana gaba da daren. Mu tabbatar daren babu daren, tun kamar yadda yake faɗa. Amma mu mun san dakon suwaye na yan Shi'a ne. Ka je ka duba Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, ya ishe ka, ka je ka duba sanda ya kawo bayani maganganu na malamai akan daren Lailatul Qadr, maganganu har sanda ya kawo 40. Daga cikin masu cewa ai daren ma an yi ta ne daga lokacin aka ɗauke ta aka shafe ta, wayan sun ce ma ba a yi ba. Amma duk maganan idan ka bi maganan yan Shi'a ne Rafida, shi da aka ɗauko aka cuso mana, aka cuso ga aya ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bazala har ya bar duniya yana itikafi saboda wannan daren. Akan fa wannan daren ne fa, daren da ake so a ba kowa nan akan ta fa manzon Allah yake itikafi, ya raya kwanaki 10 kakaf, ya ce mu neme ta a wutiri, ba haka ba ne? Ya tada iyalansa da matayensa da sauran al'umma akan wannan daren. Wani kuma ya zo ya ce maka babu ita. Ta ina? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Na'am, haka ne, haka ne. Ai shi yasa muka aje, muka ce wancan daman su kan ai daman yan bata addini ne, ko ba haka ba ne? To Allah ya sa mu dace. Anan malamai suka ce sun dan kai kawo game da daren Lailatul Qadr. Shin wannan daren Lailatul Qadrin nan, mu dai mun san azumi al'umman baya ma an wajabta musu. Ana ramma Allah ya ce ne, ya walazina amanu kutiba alaikum.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya koyar da suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, ay furida alaikumus siyam, an farranta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, ay kama furida alal ladina min qablikum, haka aka farranta shi kamar wanda suka zo, al'umman da suka zo gabaninku. Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa ne. Na fata mun fahimta. To shin Lailatul Qadri ma Yadda azumi aka farlanta wayancan, shin Lailatul Qadr su ma wayancan al'umma sun samu? Wayan suka ce eh, sun samu. Malamai suka mayar da martani suka ce wallahi babu dalili. Wannan daren ba inda nassi ya nuna cewa an ba wata al'umma. Manzon Allah, Qur'ani bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Dan haka ta keɓanta ne khasun ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. Ta keɓanta ne kawai akan al'umman Annabi Muhammad. Sai suka ce akwai hikima. Hikimar shine wayancan al'umma rayuwarsu na da tsawo, mutum yakan shekara sama da 1000. Ai ko mutanen Annabi Nuhu, kai ka san wannan. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Na'am.
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Ya zo ci gaba da rayuwa, shekara nawa yayi Allah bai gaya mana ba. Kaga kenan wannan ya nuna maka al'ummarsa a lokacin suna fin shekara 1000. To Allah na tuba, shekara 1000 kana bauta, ai ba ƙaramin bauta ka tara ba, ko ba haka ba ne? To al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma sai aka tauye mata shekarun. Hikima daga cikin hikimomin Allah, 60, 70 kamar yadda manzon Allah ya faɗa. To sai aka taimaka mana ta goma shine daren Lailatul Qadr. Suka ce daga cikin hikima duk yana nan, sai aka ba mu daren Lailatul Qadr khairun min alfi. Idan ka samu kayi bauta fiye da shekara nawa? Ai 80 da nawa? Har da ƙari ya fito. Me kake gani a ce Allah ya ta maimaita maka watan Ramadan, a ce akalla ka samu uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10 ko 11 ko kaza kaza kaza. Eh, ko 30 sosai ma akwai masu 30. Yanzu mai shekara 63 ko 60, azumi nawa yayi? Idan ba ya haɗu da wayancan ba, karuwan malaman nan wanda za su nemi su kau da kai ba dalili. Wallahi duk wanda ya zo za mu tinkare shi, wallahi manzon Allah ya yi. Na so in karanta mana wani nukɗa na Usaimin, amma lokaci ba zai yi ba akan wannan matsala din. Na'am, na'am.
In muna da salaf a kan aiki, akasarin masu karin aiki suna da 'ya'ya mata, sun tura su karatu boko.
Boarding school, eh.
Daga sakandare har zuwa jami'a.
Jami'a.
Har kai sun tura su science.
Na'am.
To waye salaf ɗinsa akan haka?
Ito shi da ai.
Na farko. Na biyu, sallar da ake tsanani awa 3. Sai yarinya ta dawo gidan iyayenta. To ko kuma da ake tafiya a yi watanni kafin a dawo kuma wanne ya tsani?
Ai malam, kama bar wannan. Su ai yanzu ai magana ne akan addini. Su yanzu abin da za su ba a matsayinka na Ahlus sunna wanda ba ka yi sai an ce ka yi. Ka fahimta? Wancan ka abubuwa ne na addini, abu ne da za a ce halal ne idan ba wani sabo ko wani abu aka yi ba, kawai daman ya halatta. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, al aslu fil ashiya al ibaha. Haka ne ko? To maganan da ake yi sun dangana suka ce babu ne, ma'ana kenan fa wanda ya tahajjud din ma bid'a yayi, wanda ya tsaya ne neman daren Lailatul Qadar shi ma bid'a yayi. Kaga ba yanzu a nan kai mai bin sunna za ka yi bid'a? Ba za ka yi bid'a ba. Na fata muna fahimta, ba za ka yi bid'a ba. Da haka duk wanda ya ce bid'a aka yi, to manzon Allah ma yana nuna ya yi bid'a kenan. Wai ya billah. Wa alaikum salam.
Na fahimci bayani. Ɗan Jos suna kafa dalili da fitowar mata, suna sukan
Ok, su fitowar matan ne damuwarsu.
Sannan suna ɗeban matan kuma ana yawo gari gari ana kwana musabaka.
Yau to ka gani, gaskiya Allah, wannan gaskiya ne. Allah ya saka ba da alkhairi. Yace su 'yan gargajiya, kun fahimta, su against da suke a kai shine ana ɗaukan mata suna fita wayan suna fasikanci, amma kuma suna iban matan mota mota ana tafiya musabaka, ana zazzara ido.
Saboda za a je cin mota, za a ci kujerar Maka, asusu zai kauri, ko ba haka bane? Nan kan ya halatta. Idan muka zo muka ce muku musabaka bid'a ne, sai su ce a'a.
Shi ne.
Saboda akwai romo a ciki. Mu ce tahajjud sunna ne, su ce a'a, mata suna fitowa. Kare kaji munafukai. Allah shirya da wa alaikum salam. Na'am, daga Jos. Kai ma dan gargajiya ne kenan. Ayo. Na'am. Alhamdulillah. Ka ji karatun dakta. Allah ya gafarta wa dakta. Na'am. Ka gani suna zuwa su yi tahajjud ɗinsu. Ah, ai daman duk mai wayo ba zai bi ba. Duk mai wayo ba zai bi su ba. Ka ji ko? A to sun sha sunna. Alhamdulillah. To ana karatu ne. Ka san su matsalar su da basu gane bayan gargajiya ba sa karatu ne. Mutum sai ya buɗe Ishmawi da Iziya ya gama, kawai sai ya zo ya zauna ya sa alkyabba yana jiran shede. Shikenan. To ka gaya min yadda zai ya kare addini. Matsalan kenan. To kuma ka zo kana cewa wai kai ne wai mai kawar da bid'a, mai tsaye da sunna. Kana sa sunna a kafanka kana takewa. Haba, yaushe da je wannan? Haka ne. Ka gani ko? Haka da su faɗa ba. Ai ba girman kai bane. Da manzo Allah ya ce girman kai, ai kowanne da matakin sa ne. Karatun ne su gane ba. Azaban mai girman kai daban na sake kaya, azaban wanda ya sake haka kawai daban. Kowanne da nasa hawa hawa ne. Kuma manzo Allah san da ya faɗa. Wanda ya sake ya wuce idan sawunsa, to wallahi sai ya shiga wuta. Sai dai idan ya tuba ya dage. Mun fahimta? Shi kuma wanda ya yi da girman kai, bayan wutan akwai waɗansu abubuwa da zai biyo baya. Allah ba zai kalle shi ba kallo na rahama ba, ba zai yi magana da shi ba magana na rahama ba. Na ba ta mun fahimta. Ba zai tsarkake shi daga zunubansa ba a dalilin sake kaya saboda girman kai. Amma da suna fahimtar karatun, wallahi Riyadu Salihin kawai ya ishe warkar da su. Domin Imamu Nawawi ya kawo a jere, idan dai kana da fahimta za ka gane kowanne da abin da yake karanta. Na'am.
Dangane da cewa Lailatul Qadr, wanda ya ce Lailatul Qadr ta riga ta wuce.
Eh, ta wuce.
Ya kamata ya koma na wurwuri.
Yawwa.
Ya san cewa an kasa fili kashi uku.
Kashi uku.
Akwai madi.
Akwai mudari, akwai amr.
Wannan Allah cewa tanazzalu.
Yawwa.
Tanazzalu kuma mudari.
To shikenan. Wannan yana daga cikin abubuwa, Allah saka maka da alkhairi, da malamai suke gane ci gaban hukunci. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu. Me yasa bai ce nazzalal mala'ikatu ba? Sai mu gane fi'il madi ne mabni ala al-fathi la muhalla lahu min al-i'rab. Kadima da ya wuce ko? Amma tanazzalu, menene tanazzalu? Fi'ilul mudari'un marfu'un bi dammati zahira ala ne akidi yufidu ne istimra. Na ba ta mun fahimta. Kaga yana ƙara ne kenan ci gaba.
Na'am.
To kaga wannan Allah saka ma da alkhairi malam. To ba sa fahimtar larabcin. Eh, malam. Larabcin da ba fahimta. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am, gemu. Daga wando. Gyara sahu. Na'am. Na'am. Girman kai ne ko san rai, haka ne. Wannan haka ne. Wannan tabbas haka ne. Ko girman kai ka haɗa dunduniyar kafa. Eh, haka ne ai. Akwai wanda muka taba zuwa muka yi sau da shi, dattijo ne. Ya matsa da kafan na matso, ya matsa na matso, sai na ga ya buɗa na haka. Kawai sai na koma na tsaya inda nake. Da muka gama ya biyo ni, "Malam, ka fa taka ni. Eh, ka taka." Yana zara ido. Sai na ce masa, "Kai haƙuri." A to ka je gargajiya a haɗa kan yar yatsa, yar yatsa. Eh, sai kaga sahun kawai ta yi haka, ta yi kwana. To ai akwai hikima. Wallahi idan aka haɗa dunduniya ko idan kafanka ta fi nawa, ai dole kafan wani ta fi na wani tsawo. Idan yar yatsa muka tsaya, to idan kafanka ya fi nawa tsawo, dole yi baya. Ka fahimta? Amma idan dunduniya ne, da ikon Allah saitin inda wannan kafanka ya tafi ya shiga dunduniyarka, idan dai za ku haɗa to zai mannu.
Idan ya mannu kuma, to nan zai mannu. To Allah ya sa mu dace. Yan uwa musulmai, lokaci yayi, insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Malam, lokaci yayi ne, kai haƙuri. Eh, ka bari minti 3. To shikenan, bismillah. Eh, wannan tambayar ka yana da muhimmanci. Idan mun ce kamar yau muke tsammanin ta ko insha Allah. Eh, ya ce menene, wani alamomi ne? An kawo alamomi da dama, saboda ba lokaci na so da bujiro da shi, amma ba zai yi ba, sai dai in bujiro da na sunnar kawai. Duk sauran hayaniya ne idan ya wuce wanda nan kawo ba. Na farko, daren Lailatul Qadr tana da alamomi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Aisha kuma ya bayani. Na farko, daren zaka rinka jin nishadi, zaka rinka jin nishadi a jikinka. Eh, zaka ji zuciyarka me a sake mala. Ina fata mun fahimta. Sa'an nan a wannan daren sau da yawa ruwa yakan sauka ma ɗan yayyafi, kamar yadda ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daren da yake masallacinsa an rufe ne da mai da tankan dibino, har yana ma yoyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama musu bayani kenan, ya zo a daren da aka zo sallar 27, sai ga ruwa ya sauko. Manzo Allah ma ya dago, sahabin ya ce he ga tabo da ruwa na fitowa a hancinsa, saboda ya sujada akan me? Akan ruwa. Mun fahimci wannan? Sa'an nan idan ranan ya zo, ma'ana ranan gobe kenan, idan Allah ya sa yau ne za ta tabbata, to ranan da zai fito gobe za ka ganta da haske dar, amma kuma babu zafi, ba ta da zafi. Mun fahimta? To idan ka ji irin wannan nishadin ko ka ga alamomi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Aisha abin da ya kamata ta riƙe yi: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ka ta maimaitawa da Allah, kar ka kafu kawai kana cewa Allah ka bar mata mata, ka bar matan nan kawai. Idan Allah ya karɓi wannan, zai baka. Na ba ta mu fahimta. Yawwa, duk wani abun duniya ajiye shi, ba hana ka ba. Mun gane ko? Yawwa, ka nemi lahira. Salatin Annabi maimaita. Wallahi akwai sirri wajen salatin manzon Allah, ba fa salatin fatu ba, Ibrahimiyya wanda aka saukar daga gurin Allah, aka yi wahayinta ga Annabi Muhammad.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Na wannan ayar, lokacin da ta sauka cikin Suratul Ahzab, sahabi ya ce to yau ba ga wani ga doka fa. Suka yi cako cako, suka ce to mu dai ba mu isa mu fara mu sha gaban Allah da manzansa ba. Yau an saukar da aya: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Rasulullah, mun sai da za mu maka sallama, to ya za mu ma salati? Sai manzon Allah ya yi shiru, ya ɗauki tsawon lokaci, ashe wahayi yake jira. Wa ma yantiqu anil hawa huwa illa wahyun yuha. Sai can an jima ya dago, sahabin har ya ce kai na tsokano da ma ban tambayi Annabi ba. Kawai sai manzo Allah ya ce qulu, ku ce Allahu kaji ko qulu. Mu ma mun shiga ko? Yawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, da sauran ruwayoyi. Amma kaga salatul fati ba qulu. Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.